ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ورضي الله عن شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا القدير المكتوب والخاتم المحمدي المعروف مولانا أبو الفيوضات صاحب الختمية والختمية، حيث يقول وهو ابن 16 سنة: دفعت إلى الحضرة دفعة واحدة، فصار أولي آخري وآخري أولي وكلي جزئي وجزئي كلي، فصرت أنا هو من حيث لو سئلت ألف مسألة لأجبتها بجواب واحد، كأنني أنظر إلى لوح المحفوظ وصرت كالمصباح. ورضي الله عن خليفته من بعده ووارث سره وصاحب فائدته مولانا أبو إسحاق شيخ الإسلام وسعادة الأنام الشيخ إبراهيم إنياس رضي الله تعالى عنه. يقول: حملت سر خاتم الولاية، جمعت بين الذوق والدراية، أنشدني لسان حال الجاري فحدث بنفحات الباري، امتلأ الحول وقال قدني مهلا رويدا قد ملأت بدني، قد حسني بالعلم والتصريف، إن قلت كن يكن بلا تسويف. ومرة أخرى: ترون العجب من فيض ذا الختم إمام النجبا، وذاك كلا فائدة التجاني، وذاك كلا فائدة التجاني مدد مصطفى الورى العدناني، وذاك كلا منة المنان، أحمده في السر والإعلان. Alhamdulillah. Ku ƙara cewa alhamdulillah. Ku ƙara cewa alhamdulillah. Babu lokaci. Ko maulidin Shehu Manzo muka ce za mu yi, ai ya fi ƙarfin awa 2 ko 3. Yawa, Shehu Manzo ya muka ce za mu karanta shi, ya kamata mu kwana ne. Daga haihuwarsa zuwa rayuwarsa zuwa karatunsa zuwa ‘ya'yan da ya haifar na ruhi da na jasadi da ayyukan alkhairinsa da muwasalarsa ga bayan kwana ya kamata mu yi. Balle Shehu Ibrahim. To kuma balle Shehu Tijjani. A kawai abin da za mu ci alhamdulillah. Ba za a yi magana akan Shehu Tijjani ba. Babu lokacin magana akan Shehu Tijjani.
Ana neman Abdulaziz daɗin kowa da Allah tun ɗazu suke neman sa, in ya ji wani sanarwa ya duba cikin gate.
Babu lokacin da za a yi magana akan Shehu Tijjani. Saboda lokaci ya ƙure, mun ta zikiri, kila sama ita ma tana so za ta yi nata zikiri. To kar mu matsa mata, gara mu sauke ita ma ta yi nata zikirin mu ji daɗi. Saboda haka maganganun da ɗan uwa ya yi sai ya bi Malam Awwal Alhafiz Algomi da ɗan uwa mai girma Sayyidi Al-Ustaz Sayyidi Muntaka Sheikh Modibo Tukur ya isa akan maganar Shehu Tijjani. Waye ne Shehu Tijjani? Shehu Tijjani ba kan wallasa ba ne, in ji Hausawa. Kar ka ji an ce shak shak, ba allo yayi ba. Shaykhun idza rabba yakunu ka Ahmadi, wa idza takallama kana mithlul asma'i. In ya riƙe mutum ya tarbiyantar da shi, to kama Annabi Muhammadu ne. In ko yayi magana, ka ce wani malami ne mafi fasaha a cikin Larabawa, kuma Balarabe ne. An gaya mana nasabarsa, jinin manzon Allah ne. Ɗan Fadimatu Zahara ne, ɗan Sayyidi Ali, ɗan Annabi Muhammadu. Sannan gwarzo ne, tsayayye ne. Wannan Aina Madi da Sayyidi ya kawo, alhamdulillah, wannan bawan Allah ya azurta ni da zuwa wannan Aina Madi. Mun je Aina Madi, mun ga har ɗakin da aka haifi Shehu Tijjani, ɗakin yana nan. Masu cewa za su rushe kabarin Ɗan Fodiyo ko hubba da a daina ziyara sun makara. Wajen da aka haifi Shehu Manzo an sani za mu je mu ziyara. In ka ga dama ka mutu yau. In ka ga dama ka mutu yau bai dame mu ba.
Ko a jikin. Fi hali iladin, in ji mai shirya ko, wa fi hali nash'atin. Duk inda albarka take, inda aka haifi mai albarka, albarka tana nan. Haka inda ya rayu ya intikali ga Allah, nan ma albarka tana nan. Saboda haka aina ma tana na aka haifi Shehu Tijjani. Ɗakin yana nan har yanzu, an gyara shi wajen ziyara. Sannan Shehu Tijjani
Allah ta'ala anhu.
kafin ya kai shekara 21 ya kura ilimi, bai da malami a duniya. Tun yana ɗan shekara 7 ne ya haddace Alƙur'ani. Kafin ya kai 18 ya gama karatu. Shekara 3 nan, 19, 21, ya yi ne na muzakara, ma'ana bibiyan malamai. In ya ji an ce wani babban malami ne, sai ya je wajen shi ya zauna, ya zo da niyyar zai samu ƙaruwa. In ya zauna wata ɗaya, wata biyu, sai ya ce to Allah ya ƙara fahimta.
Ya wuce gun. Ya lafiya.
Sai ya wuce. In kuma ya ƙoƙarin ya sa littafin koye wani abu, daga an fara sai malamin ya Allah ta malam ka koma gida. Eh, ba me ka zo nema a nan? Abinda na fahimta ba ka da amfani da abin da zan kare ka koma ka amfani a wurin.
Masha Allah.
Sai da Shehu Tijjani ya kai haka, sai da ya kai ya je Misira wajen shehin shi Muhammadu Kurdi. Suna zaune, aka zo aka tambayi shehin, shehin sa ne ya karɓi ma'arifa da haƙa'i a wajen shi, shi Muhammadu Kurdi din. Kafin tafiyar shi Madinatul Rasul ya haɗu da Mahmud Kindi. Wannan shehin Shehu Tijjani yana kaddara shi ƙwarai. Yana zaune sai aka zo aka tambaye shi menene hukuncin shan taba da shan naskofi. Aka tambaye shi shehin. Da shehin ya shiru haka, sai ce mai tambaya ka bari gobe ka dawo, zan bincika kan na baka amsa da ba daidai ba. Sai Shehu Tijjani ya motsa ya ce a farko na an yi izini zan ba shi amsa. Kana da amsa? Sai ce ya ce ba shi. Sai ya ce masa na ga Annabi Muhammadu a wani mashhadi, wani ya riƙe taba yana busawa, da ya tun faro inda manzo Allah yake, sai manzo Allah ya ce kar a bari wannan ya so kaina, a tsaye da shi daga
Aiki ya ɓaci.
Ya ce na ga manzo Allah wani mashhadi, an kawo naskafi ana sha, bai yi magana ba. Sai shi mai tambaya ya ce to aka kula mai hukunci ke kai ma hukunci ne? Shi Shehu Kurdin ya ce kai ma hukunci ne? An ga annabi ya yi kora, an ga annabi an zauna, sai ka nemi hukunci? Ta ba haram ne, ka shiga kuɗi. Sai da ya kai martaban ilimi, in an tambaye shi da annabi yake ba da hujja. Idan kuma hukunci ne baya fita alqur'ani da hadisi. Baya fita alqur'ani da hadisi, baya faɗin kalawa ne kalawa ne, sai dai ya faɗi qur'ani ko ya faɗi hadisi. Wannan ko zan faɗi abu ɗaya. An zo wani ya tsinci kuɗi, ya shiga sallah da kuɗin ya faɗi, sai wani ya tsinta. Kuma irin kuɗi ne mai nauyi. Ya tafi ya dawo fagau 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 yana nema, hankalin tsata shi ya haɗa zuwa. Wancan ɗin yana gefe, sai da ya gama kara da masallaci wani ce malam zo. Kuɗin ka da ya faɗi? Ya ce wallahi kuɗi na ne ya faɗi. Ya ce me sufan kuɗin? Ya ce a cikin jaka ne, kalar ta kaza, adadin kuɗin kaza. Ya ce ni ne na tsinta, tsaya. Ya shiga gida ya ɗauko kuɗi ya ce gashi. Wannan da ya ji daɗi sai ya ce wallahi kai ɗan aljanna ne. In kai ba ɗan aljanna ba ne, mata na sun sauko. Kaga ya yi santi. Sai magana hukunci, aka ɗauki magana ne wajen sarki. Malamai nan da nan suka fara tumbatsa, ya Shehu Tijjani zai tabbatar da ce ya za a ya wai ya malamai suka fara ya zai ce matan da sun su wai san ɗan aljanna ban da Allah. Nan da nan aka tara majalisar malamai, kowa wanda ya faɗi hukuncin a zai iya halatta, aka sarki ya ce a kira mu Ahmad Tijjani. Da Shehu Tijjani ya shigo aka faɗi hukunci, sai ce ƙwarai kuwa wannan ɗan aljanna ne, kai kuma matan ka suna nan. Malamai nan da nan kira da hasala, to sai ka kawo hujja. Ya ce a ba ni ne na faɗa ba. Fa amma man khafa maqama rabbih wa nahaa an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata
Fa innal jannata hiya.
Wanda duk ya hana zuciyarsa abin da yake so.
Saboda tsoron Allah, saboda tsoron ya tsaya gaba ga Allah. Allah ya ce shi dan aljanna ne. Wannan me yasa yake ɗaukar daga kuɗin nan? Tsoron tsayawa ga Allah. Wannan ya ce shi dan aljanna ne, shi kenan Allah ne ya faɗa, ya je fa mai zane shi kawai za shi gudu. To sai da Shehu Tijjani ya kai wannan martaba na ilimi. Ko da haka Shehu Tijjani tsayayye ne a ilimi, tsayayye ne kuma a ibada. Nan kuma zan faɗi abu ɗaya. Mun je a bisa gudu wanda na san malam da an bashi a hudubarsa shi ne kawo zuwa wannan dan tarihin Shehu Tijjani bai cika sai an bi wasu marahil, ma'ana wasu martabobi da ma'anan tarihin zai fito. Akwai Abi Samgun. Abi Samgun gari ne yana kan bandirin Maroko da Algeria, amma a cikin Algeria yake. Bayan Shehu Tijjani ya yi yawo ya kura malamai a ilimi, ya riƙa bin sufaye gari-gari yana karɓar ɗariƙunsu, sai da ya karɓi ɗariƙa 10 a hannunsa. Amma wanda ya inganta ya yi ce Halwatiyya. Ya da duk abin da yake yi bai ji natsuwa a ransa ba, yana da yi, amma dai himmarsa gaba take. To da ya zo a Musa sai ya zauna a wannan garin, ya sa aka gina masa gida. Alhamdulillah, mun je mun ga gidan. Gidan yana nan shi ma har yanzu. Wannan abin Samgun din, a nan Shehu Tijjani ya shiga halwa, bai fito ba sai da ya sadu da kakansa Annabi Muhammad. Ƙuru yadda nake ganin kan nan kake gani na, kai ma in kana musu ka nemi hanya za ka iya ganin Annabi. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Ɗakin yana nan, wurin yana nan, an adana shi ana ziyara. Wani abu mamaki da za ka shiga ɗakin gaba ɗaya bai fi girman wannan hukuma ba. Ɗakin kansa kawai bai fi wannan hukumar girma ba. Wannan da su kyau ka da wani da ne a cikin janna bai fi girman haka ba. Sai ban ɗaki, sai ɗan gado da bai fi kamar tabarman kaba ba, ana kamar irin katifa ta yan makaranta ɗin. To a ƙasa ɗakin rufi ne na ƙasa, har yanzu rufi ne na ƙasa, yawan jinin ɗinsa. A babban sama sai Shehu Tijjani Abu Abbas ya yi sai inda yake zama, sai ya sa aka fito da wata gaba daga cikin babban rufin, aka saka ta a ciki, sai ya sa igiya ta ratayo daga can ta sauko ƙasa, sai sai inda yake zama. Idan ya yi shayi ya zauna, to aka zarge ne, an san zarge da farko irin ɗauri da za a yi wanda daga kaja zai yi ɗauri. To sai wannan igiyar ya sa a wuya, sai ya zauna, ya sa a wuyansa, sai ya riƙe tarbi. Idan ya yi haka, igiyar ta shaƙe shi. In ya yi haka, ta shaƙe shi. In ya yi haka, ta shaƙe shi. In ya yi baya ma ta shaƙe shi. Yadda ya zauna nan ba zai tashi ba sai ya ji as-salatu khairun minan nawm. Me yake yi? Salatin Fati. Shehu Usman an ce ya yi Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim sau miliyan sau miliyan. Sai da nan ɗin shi ya yi saboda haɗuwar sama da ƙasa. Sannan Annabi ya yi wasila Abdulkadir umarnin a naɗa shi amirul jaishi. Ba zan shiga wannan kisar ba, don yanzu tarihin Shehu Tijjani ke ba na Ƙadiriya ba. Shehu Ibrahima. Kwanan nan na ga abin ba da ido na, ƴan uwa in na faɗi magana za su yi. Shehu Abdul Fatih miliyan sau miliyan. Wannan a kunne na ji Shehu Abdul Fatih yana faɗa. Kwanan nan na ga abu. Ka san kuwa maganar da Abu Fatih ya faɗa? Sahihu.
Sahihi kawai. Sahihi.
Ba maganar jazba ce ko maganar neman girma ko muƙami ko a ba wuce wannan. Ya ce da ya yi wannan, Shehu Ibrahim sai yake gaya wa Shehu Fatih, ya ji Shehu Fatih ya ce sai Annabi Muhammad ya aiko Abu Hurairah.
Manya.
Ya ce ka je ka gaya wa Ibrahim, ka ce abin da ya yi ya iso.
Aiki ya isa.
Kuma abin da ya shiga da niyan ya isa haka ya tsaya.
Ya Rasulullahi.
Na yi masa.
Izini duk abin da ya ɗauka ko ƙasa ce ya ce zama zinare za ta zama. Kar ka je neman wata caccaka ya ido ya shaka shaka wane ne ya
Ba ga
ka je wani rauhani ya faɗo kai ta haƙuri.
Da sai da sai da ya girma
Salatul Fatih nan
Yawa ya girma minti 5, 6.
la tatruku shazatan wala fazza, haka Shehu Tijjani yake. Salatul Fati ba ta barin ƙaramin abu ko babba ga duk wanda ya riƙe ta. Saboda haka Shehu Tijjani a wannan zaman sai da ya ga manzon Allah a wannan rataye wuyan. Wancan aiki duk yayi ne saboda mu. Sai da ya kai ganin manzon Allah tsakanin da Shehu Tijjani, kamar yadda sai da mara Awal ya faɗa. Ai wasu waliyai ne suke lissafawa saboda ganin ba yawa. Baka ji ba ne ana maganar Annabi Musa ya ga Jibrilu ya zo wajen shi ko so 70. So 70 Jibrilu yana zuwa wajen Annabi Musa. Ko 72 ne? Shehu Ibrahim da ya zo tafsiri ya ce Jibrilu sai da ya zo wajen manzon Allah sau 124,000. Sai Shehu ya ce a tafsirinsa, haza sara jawo wannan makwacin shi ne kawai, ba wai yana ganin shi ba ne. To yanzu ko ni da kai dai mun haɗu sau 124,000, shekaru na mu nawa ne? Kuma kwana nawa ne aka yi a duniya? Ya ce a wannan shi da Jibrilu, ma'ana da Annabi Muhammad da Jibrilu sun zama makota ne, ana tare kawai.
Gaskiya ka.
Amma an kawo mana hukunci ne mu gane yawan adadin kawai, amma ba mu gane martabar manzo Allah din ba, wai a adadin an faɗa ne dan hankalin mai yarda kawai. To saboda haka Shehu Tijjani ya kai yana ganin manzon Allah a kowane motsi, kowane motsi. Idan ya ga annabi sai ya rubuta takarda kafin ganin ya tura. Ka san me yake nema? Ba yana neman ɗaukaka, dukiya, kaza. Ya Rasulullah, kalamun ce maka je na cikawa da imani, kalamun ce musu arzikin duniya, kalamun ce musu arzikin lahira, ka sa kafin su mutu su ganka, ka sa kaza. Mu ne yake ta nema.
Kamar yadda manzo Allah ta nema mana wannan.
Kamar yadda annabi yake ummati ummati. Idan manzo Allah ya ga takarda kamar dai ka ce good.
Magana ta zo kan gaba.
Eh, ta wuce. Idan gwamna ya yi sa'in a jiha da jan biron nan, ba wanda ya ce a'a. Idan shugaban kasa ya yi sa'in da jan biron nan, ba wanda zai ce a'a. Sai annabi Muhammadu ya ce eh akan abu, duk halitta in ka ce Allah, ba wanda ya ce a'a. Kuma Allah baya cewa annabi a'a. To Shehu Tijjani a gurguje, MC yana kusa da ni. Shehu Tijjani yana ganin La ilaha illallah
Amma na riga na tafi, wallahi na bari ya tafi sai na tuna ashe ba kai ba.
Mu ne da godiya wallahi.
Kuma kowa haka yanzu. Wallahi wannan zikiri ka ce ba daɗi. Amma mun tausayi wallahi. Zakir Umar, Allah ya lafiya. Ni ina cikin wanda nake jin ina Zakir Umar da za mu samu kowa irin sa duk da an tsawon Allah subhanahu wa ta'ala. Ba an daina yawo da shiriri ta da waɗansu suke yi. Allah ya ci gaba da ƙoƙarin Zakir. Ana tarbiyyantar da mutane wallahi. Zakir Umar yana cikin da muke alfahari, matashin da yake tarbiyyantar da yara wajen sada su da Allah da gaske iya ƙoƙarin sa. Mu faɗa?
Ubanmu ne.
Saboda haka Allah ya ƙara lafiya. Allah ya ƙara.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Yo baba.
Aboki mutuwan babba kuma saukar da yaro, saboda irin wahalar da suke da shi. Amma Maulana Sheikh Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu a shekara 16 gabaki ɗaya ya karance wayannan littattafai gabaki ɗaya. Wannan shine kaɗan daga cikin tarihin Maulana Sheikh Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, abin da ya shafi karatunsa. Saboda haka yanzu a matsayinsa na masoyin Maulana Sheikh Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, ba za mu iya yin kamar shi ba, ba za mu iya yin kamar shi ba. Amma sai ka duba kai ko ahalin ka yi ƙoƙari ka karanta, ko risala ka yi ƙoƙari ka karanta, saboda menene da su ke yin koyi. Saboda haka wannan izina ne ake nuna mana ga yadda jagororinmu suke akan abin da ya shafi tafiya na ilimi. Saboda haka lalle musamman matasa muna kira da babban murya a irin yadda Maulana yana shekara 16 duk wayannan ilmin muka gabaki ɗaya ya haɗe su radiyallahu ta'ala anhu. Wani abu daga cikin darajoji na Maulana Sheikh Ahmad Tijjani da karamominsa wanda ba duka za mu faɗa ba, shi ba muka ce wani abu saboda darajojinsa suna da yawa. Wani mawaƙi yana gaya mana: manaqibuhu kashubi wa turbi wal hasa wa aqafiha alfan wa alfan bila hasri. Yace darajojin Maulana Sheikh Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu yawan su kamar yawan taurari ne, kamar yawan ƙasa ne, kamar yawan menene tsakon ne. Yace kai wa ad'afiha alfan wa alfan bila hasri, ninkin fa ninki ma dubu sau dubu, miliyan kenan ko? Yace to dubu sau dubu daga shi ce bila hasri, babu iyakan cewa. Saboda haka wani abu daga cikin darajojinsa za mu faɗa saboda ka san, kuma mu ƙara jaddada wannan, mu san cewa irin babban falala da irin babban baiwa da Allah ya mana, musamman muke tare da shi. Maulana Sheikh Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu wata rana cikin dare yana zaune a majalisinsa, sai yake tambaya: ina Sayyidi Muhammadu Ghali? Sai almajirin Maulana Sheikh Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu suka dinga kira: ina Sayyidi Muhammadu Ghali, ina yake? A al'adance idan shehi yana zaune, idan ya kira ɗalibi, za ga yadda ake ta nema, ana cewa shek yana kiranka, shek yana kiranka. Saboda haka yana sauri ya zo ya faɗi a gaban Maulana Sheikh Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Maulana Sheikh Ahmad Tijjani sai ke gaya masa a gaban ɗalibai, yake ce masa: qadamaya hatani ala raqabati kulli waliyin lillahi ta'ala. Yake cewa diga-digaina guda biyun nan suna nan akan wuyan kowane waliyi tun daga lokacin Annabi Adam alaihi salam har zuwa ranar da za a busa ƙaho. To da yake shi ne ɗaya daga cikin manya-manyan Maulana, sau da yawa idan ya faɗi magana, Sheikh Muhammadu Gani yakan sake tambayan Sheikh. Sai ya sake tambayan Maulana ke cewa: ya sayyidi, a anta fi halati sahwi wal baqa'i aw fi sukri wal fana'i? Cewa Maulana, kana wasake ne ko kuma kana cikin sukur ne irin na tafiyan bayan Allah? Kasan bayan Allah suna shiga wani yanayi wadda ba wanda yake gane yanayin da suke ciki sai wayanda suka kai wayannan matsayin nasu. Yake tambayar da yake cewa: ya Maulana, wannan maganar da kake faɗa kan kana nan a jazbe ne ko kuma ka yi fana'i ne? Sai ce a'a, yake cewa ina nan a yadda nake a baka'i na, ba tare da na yi jazba ba, ina nan a wasake. Sai ni Muhammadu Ghali ya sake tambaya sai ke cewa to akwai ɗan uwansa Sheikh Abdul Qadir Jilani ya taɓa cewa qadami ala raqabati kulli wali lillahi ta'ala. Yake cewa Sheikh Abdul Qadir Jilani ya taɓa cewa diddigensa yana nan akan wuyan kowane wali. Yake cewa to me za ka faɗa? Sai Maulana Sheikh Ahmad Tijjani yake cewa sadaqa Nufin ya'ni ahla asrihi, yana nufin waliyan zamaninsa, ba wai waliyan gabaki ɗaya ba, yana nufin waliyan zamaninsa. Amma ni ina nan ina sake gaya maka, qadamaya hatani ala raqabati kulli waliyin lillahi ta'ala min ladun adama ila an-nafkhi fi sur. Diddige na guda biyun nan suna nan akan wuyan kowane waliyi tun daga lokacin Annabi Adam har lokacin da za a busa ƙaho. Sai ni Muhammadu Gali sai ya sake gaya Maulana Sheikh Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, nan ana so a bayyana mana karama Maulana Sheikh Ahmad Tijjani a cikin wannan. Yake cewa to ya idan wani bayan ka ya zo ya ce shi ne katimul wilayati, Maulana Sheikh Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya ce la yaquluhu ahadun ba'di, ba wanda zai faɗi wannan maganar a bayana. Har yanzu ko ban taɓa ji ba ni kam, in ka taɓa ji kuma ni ban taɓa ji ba. Wani ya ce shi ne katimul wilaya, ban taɓa ji ba. Wannan menene yake nuna mana? Yana nuna mana karama da daraja manaqiba ta Maulana Sheikh Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Har yanzu dai sai Muhammadu Gani ya sake tambayan da yake cewa yanzu kana ganin cewa ba yadda za a yi Allah ya sake aiko wani wali ya zo ya masa futuza, wato ya masa faiza, ya masa tajalliyat, ya ba shi kyaututtuka, ya ba shi ilmumuka na ma'arifa, ya ba shi darajoji irin abin da ya baka? Sai ce eh, bala qadirun ala zalik wa akthar min zalik. Yace lalle Allah yana da ikon haka kuma zai iya yin abin da ya fi haka. Amma Maulana Sheikh Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu sai yake cewa Sayyidi Muhammad al-Ghali, ya ce to bari in tambaye ka, ya ce Allah yana da ikon aiko annabi yanzu? Yace eh, yana da shi. Yace amma zai aiko? Yace ba zai aiko ba. Yace to haka tabbatin kalam, alƙalami ya riga da ya bushe tun fil azal. Wannan shine manaƙiba wanda duk waliyan duniya ba su taɓa samun irin wannan daraja na Maulana Sheikh Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. A wannan gaba idan muka duba sai mu ga a yanzu in ka duba wace ɗariƙa ce tafiya yaɗuwa a duniya? Tijjaniya. Kai har ya kai ga cewa inda ana maganar sufanci ko sufaye, da zarar an ce sufaye ko yan ɗariƙa, abin da yake fara farowa a cikin zuciyar mutane, hatta wanda ba sa ɗariƙa, sai su ce yan ɗariƙan Tijjaniya. In ba ita ba ya kai ta kwatance, ko ba haka ba? In dai ba ita ba ce sai ka yi ta kwatance. Kuma wannan ya zama wannan yana ƙara nuna mana darajar Maulana Sheikh Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, kamar yadda kakansa ya zamo katimul anbiya'i wa imamul mursalin, shi kuma katimul awliya wa imamul awliya. Shi ne katim a ƙarshe kuma shi ne cikamako kuma shi ne shugaban shugabaki ɗaya daga nan har zuwa ranar tashin alkiyama. Saboda haka muna faɗin wayannan maganganu ne domin ka san akan wani tafiya kake. Shi za ka ga addu'o'in da zaɓi Maulana yake ta mana cewa Allah ya raya mu a kai, ya kashe mu a kai, ya tada mu a kai, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan ɗaya daga cikin darajar Maulana Sheikh Ahmad Tijjani, amma darajojin suna da yawa, saboda yanayi na lokaci ba za mu tsawaita ba. Za mu duba abin da ya shafi karama daga cikin karamomin Maulana Sheikh Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Daga cikin karamomin Maulana Sheikh Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, yana ganin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kuru-kuru. Saboda manzon Allah ya gaya mana ko man ra'ani fil manami, me ya ce? Fa sayarani fil yaqza. Duk wanda yake gani na a mafarki, wata rana zai gani kuru-kuru.
Wadda ba waje ba ne lokaci mai yawa, mun san ka'idar larabci in an ce fasayarani, duk abin da a larabci kaji an ce sa, a yadda malamin tafsiri suka yi bayani, to abu ne da zai faru a duniya. In ka dubi kisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya yi hijira daga Makka zuwa Madina, ya Allah ce sai yaqulu subhanahu, ai sun fada da manzon Allah ya je yaki sallallahu alaihi wasallam, wanda suka su je ba, Allah yake ga manzon Allah ya ce sai yaqulu lakal mukallafuna, da sannu wanda ba su je yaki ba daga cikin laraban tsawon ƙauye za su gaya maka. An gane? Amma in ka ji an ce saufa, to lafiya kenan. Saboda Allah ce saufa ya alamuna hina yarawna al'azaba. Da Allah ya magana kabari ne ke kalla saufa ta'lamuna summa kalla ne saufa ta'lamuna, wannan lafiya kenan. Amma saboda a ƙara tabbatar mana da karaman Maulana, matsala ce fasayarani fil yadura, da sannu zai gani kuru-kuru. Saboda haka daga cikin karamomin Maulana Sheikh Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, Allah ne kawai ya san iya lokacin, saboda ya kasance har tambaya yake masa. Idan yana da wata buƙata zai yi masa tambaya, in yana da wata shawara zai nemi shawarar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka yakan karɓi ilmin mukama daga wajen manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Wannan ya zamo daga cikin waɗansu yan uwa suna ganin hakan kamar ba mai yiwuwa ba ne, amma za mu ba da kisan guda ɗaya wadda mu kullum yana mamaki in ana magana akan abin da ya shafi Tijjaniya, wai in kana ƙoƙarin ka fahimtar da wadda baya ciki, wallahi mamaki nake, saboda na san ba zai gane ba, ba zai gane ba, ko ba haka ba? Saboda tafiya ce in banda wanda Allah ya haskaka zuciyarsa ba yadda za a iya gane wannan tafiya, ko ba haka ba? Saboda kullum mamaki nake yi. Wannan shi yasa muna faɗin wannan abun domin mu ƴan uwa mu ƙara ƙarfin gwiwa ne. Amma wanda ba ya cika duk hujjojin da za a kawo masa ko sun kai dubu ba zai yadda ba. Kawai menene kana kaman kusan akwa a karamar sallah da yake yana tare da Aminu Rahimiya, su ne masu babu kariya kuma insha Allah ba wai ina mai musu da martani ba ne insha Allah. Me da martanin ma yana da amfani, amma dai ni a irin fahimta na, in dai abin da ya shafi dariƙa ne, wallahi ni ba ruwana, ina faɗa ina aikatawa, in ka ga dama ka yadda, in ka ga dama kar ka yadda, ni ba zan fasa ba, kuma wanda muke tare da su ba za su fasa ba. Saboda haka daga cikin waliyai za mu ga akwai Imamu Suyuti radiyallahu ta'ala anhu. Wata rana yake cewa wani bawan Allah ya zo wajensa, yake ce masa akwai ɗan uwana da aka kama, nake so in je ka nema masa beli a wajen sarki. Imamu Suyuti abin da ya gaya masa yake cewa na sadu da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sau 75, na gan shi kuru-kuru kuma na yi magana da shi. Ya ce laula khawfi min itijabihi sallallahu alaihi wa sallam anni لطلعت على القلعة وشفعت hakika. Yace ba don ina jin tsoron kada in je wajen sarki ba in masa magana, ganin da nake yi wa manzon Allah ya zama ya buya da naje. Yake cewa amma saboda ni wa inni rajulun min qaddami hadithihi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce ni mutum ne wanda yana daga cikin masu yi wa hadisin manzon Allah hidima. Wani sa'in abubuwa suna shiga mini duhu, sai ya rasa ingancin wannan hadisin, sai ya rasa wa zan tambaya. Saboda haka idan na shiga, wadda nake tambaya shine manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To shine yasa ba zan je in yi wa wannan sarkin magana ba. Sai biyar da maganar wani bawan Allah mai suna Muhammad Zainul Madi, wadda sai ni Muhammad al-Arabi ya kawo shi a cikin Bughyatul Mustafid Sharh Munyatul Murid, yake cewa ko wani mai suna Muhammad Zainu Madihi Rasulillah sunansa. Shi ya kasance yana ganin manzon Allah kuru-kuru, har duk mutane sun shaida. Sai da ya je Madina ma sai da manzon Allah ya masa magana. Amma wata rana wani ya zo ya roƙe shi, akwai wani ɗan uwansa da aka kama, ya je ya roƙa masa sarki. Da ya je ya roƙa masa sarki, daga nan ya zama cewa ya daina ganin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Daga baya ya sake shiga Allah yana ta yi, sai ya hango manzon Allah, amma tsakanin su da rata. Manzon Allah ya ce masa, ya ce, "Ya Rasulullah, na daɗe ba za ka bai haba da kana zaune akan kujerar haske, kai tsalle ka koma kan kujerar duhu, ai daga nan ne yake alaƙa ta da kai." Saboda haka nan ma wani karatu ne wanda yake mai girma. Za mu ga Maulana Sheikh Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, kamar yadda mai Kashful Hijab ya kawo, Sayyidi Ahmad Sukairij yake cewa shi ma wata rana Maulana kan ya taɓa faruwa da shi. Wani ya zo ya samu Maulana Sheikh Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu yana karantar da ɗalibai, sai yake ce masa, "Akwai ɗan uwana da aka kama, ina so ka yi wa sarki magana a sake mini shi." A wannan lokacin malamai suka ce duk kamun kafan da zai ya kama a sake ɗan uwan ma, amma ba sake shi ba. Sai aka ba shi shawara, in dai yana so a sake ɗan uwansa, ya je wajen Maulana Sheikh Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala in yayi magana.